Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni Abdullahi Sani Abdullahi, wanda aka sani da Baba Karami, National President Arewa Filmmakers, kuma ni ne chairman na Board of Trustee na Arewa. Sannan kuma ina so in ji hankali 'yan downloaders. Babu wani guri da ni na ce takardun Hajiya Ahmad ƙarya ne ko fake ne ko kuma ba su da su. Akwai tsari da federal government ta kawo wanda Hajiya Ahmad ta tsallake, kuma ta yi dukkan wani registration da ta mallaki harkar da za ta yi distribution. A Najeriya, harkar kasuwanci na fina-finai, ba a yadda kai harkar kasuwanci ba sai kana da wannan certificate din national distribution wanda ake yi, kuma ita ta yi. Sannan babu wani guri da na ce ƙarya take ko kamfanin ta ƙarya. Idan mutum yana so ya zauna lafiya, ya neme ta, ya sai kayanta, ya duk abin da zai ya zama da kaya gina akan gaskiya da gaskiya. Amma ni Baba Karami ban ƙaryata ta ba, ban kuma ce certificate ɗin ta ƙarya ba ne. Kuma nake daɗa jan hankalin 'yan downloading, don Allah ku kare mutunci, ku zauna lafiya. Ita Hajiya Ahmad ta bi dokar Najeriya, kuma doka da ita ta yadda certificate ɗinta da wasu suka ce ƙarya ne, gaske ne. Tana da haƙƙin da harka ta kuma raba fina-finai. Ba wanda aka yadda ya raba fim da sunan kasuwanci sai wanda yake da distribution certificate. Hajiya tana da ita, kuma akwai wasu ma da suke da ita. Amma wannan da ake maganar ƙarami da hoton certificate ɗinta da aka nuna aka soke, ni ba da izini na ba, ban san an soke ba, sai gani ne an yi attaching da hoto na wanda ya fita aka ce an soke. Hajiya ta yi gaskiya, tana da gaskiya, kuma doka ce ta gina ta. Mu kiyaye dan Allah, mu zauna lafiya. Assalamu alaikum.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kin ga guntun taban nan? To makashin ne ya shata.
Ta ya ka tabbatar da haka?
A farkon lokacin da na zo ɗakin nan binkici, Babu wannan tabar akan teburin nan. Da kuma na fita a buɗe na bar ɗakin. Amma sai ga sajin ya zo ya faɗa min cewa ɗakin wai a rufe yake. Kina sanar da hakan?
Ƙwarai an yi haka.
Bayan mun dawo sai na ga ɗaki a rufe. Sai na ce wa sajin ya je reception ya karɓo mana safiyaki. Da muka zo muka buɗe, a nan ne na ga wannan guntuwar tabar. Kuma muka caje duka ɗakin har da banɗaki, amma ba mu ga wata hanya ko ƙuluwa da aka fice ba. To amma yanzu zan tafi da wannan guntuwar tabar. Za mu je mu yi gwajin hannu don ya tabbatar mana da waye mugun.
Alhamdulillahi. Yanzu na gamsu da cewar ka samo amsar da za ta fitar da dukkanmu daga cikin tashin hankali da zargi.
Ƙwarai kuwa malama, domin mai gaskiya baya taɓewa tunda yana tare da Allah.
Kai! Why now? Manaja.
Saja.
Ya lafiya ka dawo cikin daren nan?
Lafiya lau, na manta maganin matata ne a ofis, shine da dawo ɗauka. Domin na koma gida rashin lafiyarta ta tashi, akwai buƙatar in garzo in zo in ɗauka ne.
Manaja, yanzu magani ne zai dawo da kai wannan hotel ɗin bayan ka san duk abin da ke faruwa? Me yasa ba za ka iya neman wani pharmacy store ka sai maganin a can ba?
Haba sajan, a ina zan samu magani a wannan tsohon daren?
Haka ma za ka ce?
Ofisa, kana ɓata min lokaci, zan garzaya in je in ɗauko magani domin matata za ta iya mutuwa.
Manaja, ba za ka tsaya ba?
Hello, Sergeant. Me ke faruwa?
Ranka daɗe, yanzu yanzu nan manaja ya shigo hotel ɗin nan. Ina masa magana akan me ya dawo da shi, yana cewa ya manta maganin matar shi a ofis ya dawo ɗauka.
Kana ji na, Sergeant? Ka bi shi cikin ofis ɗin, ka ga me yake yi. Yanzu shi ma wannan manajan ya zama suspect a wurinmu. Saboda haka kar ka bar shi ya tafi har sai na zo na same ku.
Okay sir. An gama.
Inspector, da kai da Sergeant kuna nema ku aikata babban laifi.
Malama, wani irin laifi?
Saboda duk maganar da kuke da kai da Sergeant ina jin ku. Ya ce maka manaja ya dawo. Ya mance da maganin matarsa a ofis. So idan har kuka riƙe shi ya dare, bai koma ya kai mata magani gida da wuri ba, duk abin da ya samu matarsa, ku ne fasila.
To ya kike so mi? Idan kuma shi ke aikata wannan kashe-kashen fa? Ai dole sai mun bincika. Idan yana da gaskiya ai za a ƙyale shi ya tafi ko?
Wace hanya ce ne kuwa zan iya bi don in samu miji na gari wanda ba shi da matsala?
Kowane namiji yana da matsala, sai dai ta wani ta fi ta wani.
Ko dai sabuwar budurwarka ce take kira baka suna gane?
Kowace mace tana son ta yi magana da kai, musamman ma yadda kake juya duniya a hannunka.
Da rikin hakura da ya fi mun daɗi.
Cewa za ki kenan in baki dabarun yadda za ki ki ƙwace mijin wata.
In ba za ki amsa ba, koma inda kika fito ma.
Ni ban gani a aikace ba ai.
Ba yadda ban yi ba, ko aka fau kuka ce.
Allah kike munafuka! A ce dama abin da kake yi a ofis ɗinka kenan.
Zan yi ba.
Lado ya tsinci kansa a ruwan zafi.
Ba zai taɓa yiwuwa wata ta shigo a cikin gidan nan a matsayin mata aure ba. Ƙarya ne.
Ke kin isa ki hana a raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Ga turare nan na samu miki na tsayin jiki, ki gama abin da kike ki zo ki turare jikinki da shi.
Darasin farko ta tsinci kanta ne a ɗaukar darasi a yayin da ta ɗauki amana da kuma gaskiya ta dinka ƴar uwarta. Kashi ashe ba nan gizo yake sakar ba.
Me Mahmud yake nema a gurin wata? Me tafi ni da shi? Kyau, asali ko menene?
Kawai ka ce za ka ƙara hura wuta ne a gidanka.
Me ne ta ce miki mahaukaciya? Eh, tun da take mana hauka a cikin gidan nan.
Darasin farko.
To wallahi tun da kika yi min haka sai na sa kin yi nadaman abin da kika aikata min a cikin gidan nan.
Babu wanda ya isa ya sa a auro wannan yarinyan a kawo ta cikin gidan nan mu zauna da ita wallahi.
Wallahi irin abubuwan da yake aikatawa da Allah zai ɗauki ranki yanzu. Wallahi mu kuma ki daban take.
Ni fa ba abin da na sani wallahi.
Allah gafaratan ƙaryar banza ƙaryar wofi.
Darasin farko.
Yanzu kazan amarci fa suke ci a cikin gidana. Kai ina.
Wallahi idan har furucin sakin Rukayya shine furucin ka na ƙarshe a rayuwanka, wallahi sai ka yi shi.
Wallahi daga yanzu na daina daga mu kowace kafa a cikin ku.
Wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe a cikin gidan nan ba zan jure da kike min a cikin gidan nan.
Ai baki da komai a tsakanin sama da ƙasa, shi yasa kike cewa ta haɗe.
Kai kai kai, dan Allah ku ƙyale min huta mana.
Wani Ahmad Entertainment suka ɗauki ka muku wannan ƙarshen shirin mai suna Darasin Farko, mashirin shirin Yunusa Ma'azu, kar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, labari Saifullahi Saif. Bada umarni Yasin Awwal.
Wannan daren ya fi kowane dare muhimmanci a rayuwata. Ita kuma ina so wannan daren ya kasance mata dare mafi muni a rayuwanta, wanda ita da kanta za ta ji cewa gunda ta fita ta bar cikin gidan nan da kafanta kafin a fitar da ita.
Darasin farko.
Me ya same ta? Fati? Fati? Baba ta numfashi.
Ya salam.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Fati?
Abin yayi tsamari kenan? Malama, bari in je in kira motar asibiti. Sai a zo a kai ta asibiti.
To.
Eh. Sergeant, sa, ina ga wata take?
Ina bai shine ni ma abin da nake tunani.
Lalle wannan abu ya zama rainin hankali. Yanzu na tabbatar da cewa wannan masu laifin ba mutum ɗaya bane.
Haka ne, amma yallaɓai, kana tunani mutum nawa ne suke aikata mana wannan abin?
Ba zan faɗa ba, ba yanzu ba. Amma dai wannan abin ya wuce gona da iri.
To yallaɓai, wallahi tun da nake ban taɓa ganin kes ɗin da ya baka wala ya rikita ka a cikin kwana biyu ka kasa warware shi ba irin wannan.
Sajan, ba ni sigari. In ba haka ba, wannan kan nana yanzu zai fashi.
Ke, idan baki daina wannan kukan ba, duka ɗaya zan miki. Ke ma ki mutu kamar yadda ta mutu.
Na shiru wallahi, wallahi ba zan sake ihu ba.
Kin kyauta wa kanki.
Wai me muka muku ne? Me yasa kuke so duka sai kun kashe mu? Ina Awal yake? Dan Allah ko gawan Awal ne ka nuna mana.
Ki shiru, idan kuma kika ƙara kuka, to ki tabbatar kina irgawa kanki lokacin mutuwar ki ne.
Ba za ki bari ba?
Na jin fitsari.
Ki me?
Fitsari.
Kina ki ba?
Ina, Sergeant, ƙarya ne wallahi. Masu laifin nan muna cikin hotel ɗin nan da su. Ta ya za a ce mutanen nan suna ta wannan kashe-kashen a cewa ba a nan suke ba?
To amma yallaɓai, ta ina za mu ci gaba da binciken nan kenan?
Ta inda da muka fara. Saboda Awwalu ne suka fara zuwa, ba a ga gawar Awwalu ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwalu tukun. Sannan sai mu dubi ina gawar Amira take.
To amma yallaɓai, ina da shawara. Tun da ɓatan Awwal shi muka fara riska, ya kamata a ci mu fara neman Amira tunda ita ce ta ɓace ɗazu-ɗazu. Ina ganin kamar zai fi akan mu koma mu fara ci gaba da binciken ɓatan Awwal.
Shikenan, mu fara duba Amira. Amma ina so, saboda ina jin daɗin aiki da kai, Sergeant, mu je mu caji kowane ɗaki, a caji shi ɗaya bayan ɗaya.
Haka ne sa, so ta wajen kenan zan fara?
Eh, mu fara ta wajen.
Malama, duk da cewa muna yi ma inspector biyayya, amma har yanzu shi da abokanansa sun kasa magance mana matsalar mu. Ina jin tsoro kafin dare ya yi a ƙara kawar da mutum uku.
Rufe baki. Abin da babba ya hango, yaro ko ya hau tsauni ba zai hango shi ba. Ku ƙara haƙuri. Mu ba da nan da awa ɗaya. Lokacin su inspector sun haɗa dukkanin abubuwan da za su haɗa na bincikensu. Gaggawa ba zai haifar mana da komi ba face nadama.
Wai me kike yi ne har yanzu baki fito ba?
Bayan gida nake yi.
To ki sani na baki minti 5 kacal, ko kin gama ko baki gama ba. Ina so ki fito. Hello brother, ya ake ciki ne ko akwai wata matsala ne?
Akwai matsala. Ga inspector nan tare da abokin aikinsa suna sake duba ɗaki bayan ɗaki.
A tare suke ko sun rabu? Kuma a wace ɓangare suka bi?
A tare suke, ba su rabu ba, kuma ɓangaren da kake suka bi.
Shikenan, kada ka damu. Ni na san abin da zan yi. Ki sani, lokacin ki ya cika, ki fito yanzu yanzun nan ko kuma ranki ya ɓaci.
Ni fa na gaji fa gaskiya, zuwa zan je in samu mutumin nan kawai, na gaji, bari in je in same shi, ko ku ba za ku iya ba, bari in je kawai.
Wai me isa baka da haƙuri ne, Anas? Ina za ka je?
To mutumina, yaya?
Ai kai ne Mungo Park.
Kamar ya ke?
Wanda ya ƙirƙiro boko? To ai malama ce ta ba da umarnin cewa kar a fita, kuma kai ka faɗa da bakinka. Don haka idan ka fita daga ɗakin nan Allah ya tsine mu albarka.
Kaga ko ai bai nemi zama billahi.
Wallahi Wai ku me haka ne?
haka kai. Taron dangi za ku ba
Ya wai wa zai ma taron dangi?
Haka ba za yi mana Allah.
Dan wai ku shikenan yanzu ni ina matsayina na ustazu ba zan gaya muku ba ku ji sai ka ce ƙananan yara.
Wallahi la ilaha haka in na dake shi sai ya mutu.
Cika shi ku sake shi, sake shi mana.
Wai me haka?
Sake shi Ustaz, sake shi Faisal. Ba dai tsaya bashi, ba dai ta ƙofa za ka ba. Wallahi wannan ƙofar da ta fi ƙarfin ka, sai dai ka bi ta sama. Ku cika shi mana.
Ya haƙuri Anas, ya haƙuri Anas.
Kai kusa kusa kusa.
Ya kama shi. Sun fasa bakin shi. A yi laifi aikata shi ake ta ko'ina. Abin ma ni har tsorata ne yake. Sergeant, inda muka wuce ɗin nan motsi nake ji kamar ana taɓa ƙofa.
Uga na ji motsi. Ma, na ne?
Ban yadda da bayan nan ba, mu koma.
Malama, murya Amira nake ji.
Alhamdulillah, tunda tana da rai, tana raye.
Malama, ko tana raye, tana cikin haɗari, don Allah ku zo mu je mu taimake ta.
Raihan! Raihan! Ku yi haƙuri, ku daina kuka, za ta dawo ita ma. Ku yi haƙuri, tashi. Ku yi haƙuri. Aisha. Ni ce fa, malama ce. Ku daina kuka dan Allah yanzu za ta.
Sa. Kaga ɗan iska ya ɓace ko?
Yallaɓai, anya mai laifin nan kuwa ba tserewa daga hotel ɗin nan ba?
Ai da ficewa ya tabbas mai gadi zai gan shi.
Kuma fa haka ne.
Inspector.
Malama, me kuma ya faru?
Ka zo yanzu don Allah, akwai matsala. Muna ɗaki muka jiyo ihun Amira. Dukanmu a rikice muke. Raihan ta kubuce mana ta waje da gudu tana ihu, ba mu san inda take ba yanzu.
Subhanallah. Malama, kin yi sakaci da yawa. Kar ki sake barin wani ɗalibi ya fita daga ɗakin nan, gani nan ina zuwa.
Kun ga, ku yi haƙuri, ku daina kuka, ga inspector nan zuwa yanzu, kun ji.
Goma Kano.
Sergeant, mun yi kuskure.
Ranka daɗe.
Kamata ya a ce mu je ɗakin da muka ji ana buga ƙofar nan kafin mu taho. Amma sai mai laifin ne ya ɗauki hankalinmu muka biyo shi.
Yallaɓai, anya mai laifin nan kuwa shi shi kaɗai ne a cikin hotel ɗin nan?
Haka ne, za ta iya sun fi su biyu. To amma abin da za a yi yanzu shine kai ka koma ɗakin da ka ji ana buga ka je ka bincika, ni kuma zan je kiran malama.
An gama.
Ya kamata na nemi ƙarin ma'aikata.
Kwata-kwata ba sa ji.
Kun gani ya tafi ya ɗauko makami ko? Kun gani ko? Billahi kun shiga masa wallahi.
Ba makami zai ɗauka ba. A'a, kake cizo zai cizo wallahi. Wallahi zai yi cizo. Kai, kai, kai.
Labai. Eh, na samu ɗakin a buɗe amma ba kowa a ciki ba.
Ka tabbatar ka duba ko'ina da ko'ina.
Labai, na faɗa maka ba kowa a ciki.
Akwai abin da yake faruwa. Ka tsaya a nan wajen, kada ka motsa ko'ina har sai na baka umarni. Akwai wurare da zan duba su ma.
Ok, labai. An gama.
Ustaz, yanzu ya zamu yi ne? Baka kira inspector ka sanar da shi abin da yake faruwa ba, kuma baka sanar da malama ba. Anya kuwa mu ma ba za mu bi sawunsu ba?
Eh? Mu bi sawunsu? Hauka ma kenan, ba inda za mu je. Shi dai da ya zaɓi ya je ya bi soyayya mu ƙyale shi. Amma ba wani dalili da zai sa mu bi su. A je a zuwa na wasa da rayuwar mu. Ni in bi Sadiq, Allah ya kiyaye. In Romeo ne shi ya je ya ta bin Juliet, amma mu ba za mu iya.
Ai Sadiq ya burge ni. Ashe kai soyayya ƙarya kake mata. Ka ji ta shiga cikin bala'i, amma haka gayan ne ya sadaukar da rayuwarsa domin ya je ya ceci rayuwarta, sai kishi da nuna soyayya ƙarya Alaji. Ashe ba son ta kake ba.
Gaskiya ne. Wato sai yanzu na san matsayina a wurinka. Wallahi billahi kai ustaz ɗin ƙarya ne, kuma in Allah ya da ba zan ƙara yadda da maganar ka ba. Kuma za mu sha ta layi da kai saboda na fahimci kai ma so kake ka fara goya musu ba, za mu sha ta layi da kai.
Kaga Anas, ina son in gaya ma ba tsoro ba ne yasa bana yin faɗa. Kawai ni na fi son zaman lafiya ne saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sulhu alkhairi ne, ni alkhairin nake nema. Amma idan so kake mu saka kafan wando ɗaya da kai, na rantse da girman Allah sai na sa ma bahagu wannan. Duka ɗaya zan ma in sumar da kai.
Haba, haba ustaz, kai ne kake mana wa'azi da nasiha akan fada. Dan Allah kai ma kada ka bari mana shedan ya maka huɗu ba kunne. Yanzu dai ba wannan ba. Yanzu dai ka kira malama ka sanar da ita halin da muke ciki.
Faisal, ba zan kira malama ba saboda da na kira malama hankalinta tashi zai akan ragowar 'yan matan da ake tare da su a gurin nan. Kawai bari in kira Espeta in sanar da shi halin da ake ciki domin su ne masana abin, dan Allah ya ce fasalu ahli zikiri. Shi zan kira.
Da na gano cewa wannan gaya rigima yake nema da ni.
Malama, inspector ne.
Rayhan, wani ganganci ne saka kika fito cikin wannan daren haka?
Ihun Amira na ji, shi yasa na fito.
Ni ma na ji ihunta.
Kai ma wani ganganci ne yasa ka fito cikin daren nan?
Kamar ya? Na jiyo magana ki ne, shi sa na ce bara na fito kawai. Domin akan abu ya same ki, to gwanda ni ya same ni. Mu je kin gani, mu je.
Malama, wani irin sakaci ne? Ta yaya za ki bar Raihan ta fice daga ɗakin nan?
Wallahi muna tsatsaye a nan dukanmu. Kawai shan mata na ta yi ta zame jikinta ta yi waje da gudu. Ban san sanda ta zara jamlock ɗin ƙofar ba ta yi waje.
To ga irin ta nan. Mutane uku sun ɓata kenan. Wa ya sani ma ko suna raye ko ba sa raye? Malama, idan har ba za ku dinga jin abin da nake faɗa muku ba, to ɗaya bayan ɗaya sai an nemi kowa an rasa a cikinku.
Me kuma ya faru yanzu?
Hello, Ustaz.
Yanzu yanzu muna zaune da Sadiq sai ya jiyo hayaniyar Rayhana a waje. Ko farmaki aka mata ya fita da gudu ya dangaje ko ya shammace mu ya fita.
Yanzu mun ji shiru, mun rasa ba shi ba, babu labarinsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yallaɓai, ba dai wani abu ba ne kuma ya sake faruwa.
Wannan jarababban soyayyar man dan soyayyar nan Sadiq. Gashin daga jiwar Rehan tana ihu ya ƙara kubcewa ya shammace su ya fice. Yanzu haka wataƙila yana gun wannan makasan. Akwai matsala. Abokin aiki na ne ina ta kiransa a waya ta ki shiga.
Wayyo Allah na. Inspector, wannan al'amarin fa ya fara wuce tunanin kowa. Kai da yaranka na ga wannan al'amarin ya gagare ku. Ka kira oganka, ka sanar da shi kafin su ƙarar da mu gaba ɗaya.
Malama, wannan aiki na ne fa. Kuma ba za ki koya min yadda zan yi shi ba. Kuma daga ƙarshe abin da zan faɗa muku, kada wanda ya sake fita daga cikin ɗakin nan. Idan mutum ya sake fita wani abu ya faru da shi, to shi ya jiyo, domin da bindiga tare zan yi ga yawo yanzu. Duk motsin da na ji to harbi zan yi. Saboda haka ku kiyaye.
Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara?
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need tea time, nobody can challenge this.
Let us start from where do we stop last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977 Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da sauran Ingila baki da baki. Wanda ɗaki ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni. Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki burin burin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce to shi ya jawo.
A mai da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi
Je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai. Kwana bakwai, kwana bakwai.
Kwana bakwai, kwana bakwai.
Kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai.
Kwana bakwai, kwana bakwai.